وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta Laraba, ranar da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta a lokacin rayuwarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa wannan aiki da ya yi a mizanin lada, da sauran malaman sunna da suka yi aiki don ci gaban musulunci, Allah ya kai rahama kaburburansu. A Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, wanda yake shi ma ya yi irin wannan aiki ta wallafe-wallafe, Allah ya kai rahama kabarinsa. A Sheikh Ismail Idris, mu'assisi na Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, shi ma ya yi irin wannan aiki, Allah ya kai rahama kabarinsa, da sauran dukkan malaman sunna duk inda suke a duniya. Jagoran mu da yake mana taujihat don ci gaban musulunci, a Sheikh Muhammad Azani Yahaya Jingir, da mataimakansa a matakai daban-daban da kuma a ɓangarori daban-daban, muna musu addu'a, kowa Allah ya masa taimako da gudunmawa da kariya tare da mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu ikon faɗan daidai. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka faɗa. Kurakuranmu Allah shi gafarta mana. Mun tashi da alkawarin za mu yi magana a kan sallah a jirgin sama, wanda muka ittifaƙin cewa za mu fara da shi. To, kamar dai yadda muka sani, malaman fikihun musulunci sun ciro daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sallah a jirgin ruwa kan wannan tana da nassi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: salli fiha qa'iman illa an takhafa al-gharaqa. Kayi sallah a cikin jirgin ruwa a tsaye, sai dai in kana jin tsoron nutsewa, wato la'alla za a yi tangal-tangal da kai wajen kaza da kaza, sai ka tsaya kai a zaune. Wannan ya shafi nafila, ya shafi farilla. Wannan hadisi Imamul Daraqutni da Imamu Al-Hakim da Al-Baihaqi sun ruwaito wannan hadisi. To, sai bayanan malamai akan wannan. Wa ta'iratu halu tayaraniha tushbihu safinata, in ji wasu malamai. Jirgin sama a lokacin da yake tashinsa a sama ya yi kama da jirgin ruwa, fi anna kullum minhuma la yattasilu bil ardi mubasharatan, wurin cewa kowanne kai tsaye baya sade da ƙasa. Ina ba ta gane. Hala sayrihi. والصلاة في السفينة قد قرر العلماء صحتها من حيث الجملة. على الطائرة sai kiyasin sallah a jirgin sama, a kiyasinsa da sallah a jirgin ruwa, dan shi yana da nassi. Dama abinda ake cewa kiyasi shine a samu wani abu wanda yana da nassi, sannan a samu hukunci, sannan a samu illa. Ina fata gane. Al-qiyas lahu arba'atu arkani. Al-muqis, wato al-aslu kenan, Al-aslu, al-far'u, wan nassu, wal illa, wal hukm. Idan ka ce ni ban ga inda Allah ya ce a ba da zakkan naira ba, kuma ni ban gani ba a hadisi, ina fata an gane. Idan za mu bi ta wannan layin don a gane, sai mu ce lallai gaskiyanka babu annairatu a hadisi ko a ƙur'ani, amma akwai azhabu wal fiddatu. Sai akwai, sai mu ce to su azhabu wal fiddatu sunan su aslu, eh? To annairatu kuma sunan ta far'u. To hukumul asli wujubu zakat, hukuncin asalin wajibcin ba da zakka shine azhab wal fidda. Sannan illa, menene illa? Shine aikin da suke yi yayi iri ɗaya. Wai idan kana da zinari da azurfa ka iya kwana da yunwa in ka ga dama? A za ka iya kashewa ko ina. Idan kana da zinari da azurfa za ka iya sayan abin hawa? Eh. Za ka iya sayan gida? Eh. To in kana da naira ma za ka iya wannan? Da aka ce a ba da sadaki rubu dinar, fi kauli al-malikiyya aqallu sadaqi rubu dinar. Ba mu taɓa ganin wanda ya ɗauko rubu dinar ɗin ce gashi, sai dai ce naira kaza ko? To ashe yadda dinari yake yi da azurfa haka naira take yi. Saboda haka sai ka ce na an wajabta ba da zakkan naira ta wannan layin, na ce ta wannan layin, akwai wani layin kuma daban. An wajabta zakkan naira saboda an kiyasta ta da zinari da azurfa. Kuma kiyasi rukuni ne ko kuma aslu ne daga cikin wannan usul na tashri'ar islami: al-Qur'an, as-sunna, al-ijma'u, al-qiyas. Wannan ittafaqa al-jumhur ala anna hadhihi al-arba'a abinna rukun aw aslun, wattafaqu aidan ala tartibiha bi hadha at-tartib. To ittifaqi biyu. So Qur'ani ne farko. In kana so ka ga abu halal ne ko haram, Qur'ani ka tafi ta farko, ka tafi Qur'ani. In baka samu ba, ka tafi hadisi, ine nan ba ta biyu. In baka samu ba, an taɓa yin ijma'i a kai? In baka samu ba, to akwai kiyasi zai karɓe shi da sharuɗan sannan da muka ambata. To wannan dai yana daga cikin bayanan da malamai suka yi a kiyasta jirgin sama, jirgin ruwa da jirgin sama a yi sallah ciki. Sannan wannan kawai wa yunsibu ba'd al-ulama'i li fuqaha'i al-malikiyya al-qawla bi adami sihhati as-salati fi al-ta'ira. Kuna ji? An danganta wa malaman malikiya da cewa sun ce sallah a jirgin sama ba ta halatta. Wala alla zalika minhu bina'an ala fahmihi, ko an gina wannan ne mai yiwuwa akan fahimtar da aka yi ta'ariful malikiya, wato da suka yi lissujudi. Ba da masalla ta yiwu sai da sujjada. To ta'arifin da malikiya suka yi wa sujjada, qala al-mawaqu min ashhar wa masadir lil kutub al-malikiyya al-qadima. Suna cike layin su Mudawwana ne, al-Mawaq, Mawaziya da sauransu duka. Yawanci sunansu kawai ake ji, sai wanda ya je Maghribul Arabi mafi yawa can kan duka da yake malikiya ce ta yi katutu a wurin, za ka samu irin wannan masadir na malikiya. Ya ce as-sujudu huwa masul ardi, shafar ƙasa, wa mattasala biha, ko in ba ƙasar abin da ya shafi da ƙasa, kamar wannan misali iya taɓa ƙasa. Mahallin musalli Sariri bil jabhati, bil jabhati ne muta'alliqun bi wancan masuhu bil jabhati, ya sha goshinka ya shafi abin. To idan ka ce sharaɗin sujjada sai goshi ya taɓa ƙasa ko ya taɓa abin da ya taɓa ƙasa, kenan ashe a jirgin sama ba zai yi ba. Wannan ya zo a Attaji wal Iklilu, sharh Mukhtasar Khalil ne, mujalladi na 2, shafi 215. Yadda ake yin sallar ta kama ga wanda suka yadda cewa a yi. As-salatu fi sayyara wa ta'ira wal qida, jirgin kasa, aw ghayriha min al-marakib da sauransu. Idza kana al-musalli la yastati istiqbal al-qiblati was-salati qa'iman, in bai da ikon su bukaci al-qibla ya salla a tsaye, la tajuzu fil faridati illa bi shartayn. Sallar ta farilla, nafila kan dama an halatta, kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah ta nafila akan dabba aina ma tawajjaha bihi dabbatuhu. Sai dai ana son kabbarar harama ka fuskanci alƙibla in za ka yi ta, daga baya kuma ko ina ka tafi kana sallar ta nafila. Sharaɗin guda biyu su ne: na ɗaya, an yakhsha khuruj al-waqti al-fariida, waqti al-fariida qabla wusulihi. Yanzu misali za mu tayi daga jirgin sama, a jirgin sama ko na ƙasa ko mota ma suka hada duka. Ka nan lokacin sallar bai yi ba a nan, bare in yin tashi. Sannan kafin mu je garin da za mu je lokacin ta ya wuce, ma'ana lokacin ta zai yi min a cikin jirgi. To sai ka sallar, don ba bai halatta ka bar sallah saboda rashin wannan a wannan kaulin. Wa amma idza kana sayanzilu qabla khuruj alwaqti, amma idan ya kaddara cewa tunda awa kaza ne za mu yi, to za mu saukara lokacin wannan sallar bai wuce ba, fa innahu yantaziru hatta yanzila thumma yusalli, sai ya bari sai ya sauka sannan ya alwala ya sallah. Yana samun alhazai da yawa. Na biyu, Allah ya stati al-nuzul lis-salati, ya zama ba shi da ikon sauka ya sallah. Ma'ana idan wataƙila jirgi ne na manyan mutane za a je Saudiya, sai aka ce a والدليل على ذلك عموم قوله تعالى: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce baya ɗora wa rai sai gwargwadon yadda abin ya yalwaci ran, ma'ana yadda ran yake da ikon ɗauka. Wannan naka fasara da umuminsa zai shiga ko'ina kenan. Da ƙaunuhu ta'ala: fattaqullaha mastata'tum, ku yi tsoron Allah gurgudan ikon. Da kuma faɗin Allah: ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, bai sanya muku wata damuwa a addini ba. Kaifa istiqbal al-qibla idan? Ya fuskantar al-qibla za a yi shi in haka ne? Idan kana al-musalli yastati an yastaqbila al-qiblata, idan mai sallah yana da ikon fuskantar al-qibla, wajaba alaihi zalika, hakan ya wajaba a kansa, li'annahu shartun fi sihhati salati al-fariida, domin fuskantar al-qibla sharadi ne daga cikin sharuɗan sallah ta farilla, fi safari wal hadar, a zaman gida da tafiya. Wa in kana la yastati istiqbal al-qibla, in ba shi da ikon fuskantar al-qibla fa falyusalli kayfa istata'a, yayi sallah duk yadda ya samu iko. Wa amma an-nafilatu yajuzu lil musalli an yusalliha haythu tawajjaha bihi marakibu, duk ta inda abin hawan sa yayi da shi. Wala mustata an-nuzul fi ba'd al-awqat, idan yana da iko ya sauka wasu lokaci kamar da muka faɗa, li'annahu sallallahu alaihi wasallama yusalli an-nafilata ala rahilatihi haythu ma kana wajibuha, sallallahu alaihi wasallam, ta ko ina ta fuskanta, li hadith Jabir anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli tatawwu'a wa huwa rakibun fi ghairi al-qibla, yana sallah ta nafila akan abin hawa A inda ba alƙibla ba. Rawahu al-Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan. Lakin al-afdala, sai dai mafifici ga mai yin sallar nafilan ma akan dabbar ko akan abin hawan, an yastaqbil al-qiblata inda al-ihrami haythu ma amkanahu. Idan zai kabar harama sai ya fuskanci alƙibla, daga baya kuma a kama tafiya. Ko da yamma kake yi kana tafiya kana sallah mu a nan, amma dai lokacin za ka yi kabar harama ka fuskanci alƙibla ka yi kabar harama. Wallahu ta'ala a'lam. Na biya.
Allah ba da lada.
Ta ina za mu tashi? A sai mu bar wannan, mu wannan. Ina za mu tashi a faɗa? بسم الله الرحمن الرحيم. حدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم يتي: والذي نفسي بيده، na rantse da wanda raina yake hannunsa. Waye? Allah. Wanda ran kowa yake hannunsa shine Allah. Na rantse da wanda raina yake hannunsa. Laqad hamamtu an amura bi hatabin fayutabad. Nayi himma, nayi niyya, nayi nufin in yi umarni a yiwo itace. Thumma amur bis salati, sannan in yi umarni da yin sallah. Wa yu'adhana laha, a kira sallah. Thumma amura rajulan, sannan umarci wani mutum fa ya ummun nasa, ya jagoranci mutane, ya zama liman gare su. Thumma ukhalifu ila rijalin, sannan khalafa ila rijali, in bar waɗannan mutane da suke sallah, in bar su in tafi gun wasu mazaje wanda ba su sallar ba. Ila rijalin dunan nisa wasu biyan, banda mata, banda yara ƙanana. Fa uharriqa alaihim buyutahum, in kokkone gidajensu. Harraqa bitashdid lil mubalagha لكثرة التفعيل، لأن زيادة المبنى دلالة على زيادة المعنى. Ya fi ahraqa ƙarfi. Uharriqu, in kokkone gidajensu. Wannan yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce zai yi, bai yi ba, bai yi ba. Saboda haka Malikiya suka ce, jumhur da Shafi'iyya, na karanta mana nan, ya ce jam'i sunna ce mai ƙarfi, rashin sa asara ce ga wannan lada mai yawa. Amma Zahiriya mun karanta cewa su suka ce duk wanda yake da ikon zuwa jam'i bai je bai da sallah. Ina fata an gane. To a nan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aikata abin da ya ce zai yi ba, iya tsoratarwa ne don kar a ƙi sallar jam'i. Ina fata ana ganewa. Kuma hadisin da ya gabata ya nuna mana garaɓasa daraja ko juz'i 25 ko daraja 27 da ake samu ga wanda ya yi sallah ta jam'i. Ya ce wallazi nafsi biyadi, wancan magana ta ƙare. Ya sake cewa kuma na rantse ga da wanda rayuwa ta take hannunsa. Law ya'lamu ahadukum, law ya'lamu ahaduhum, da ɗayan mutane yana sani, annahu yajidu azman saminan aw marmataini hasanataini la shahida al-isha. Da ɗayan mutane Zai samu azman saminan, ƙashi, ana samun ƙashi mai kitse ba ɓargo ba, an akwai ko? To, azman saminan, da zai samu wato ƙashi mai kitse, au marmataini hasanataini, ko kuma da zai samu kofato mai kyau, ko kuma naman tsakanin kofato, naman tsakanin kofato mai kyau, la shahidar isha'a hada qawli. Ko kuma da zai samu wani abin wasa, marma, wanda ake yin wasan kibiya da shi, duka wannan ana faɗan marma, kuna ganewa? To abin da ake nufi alal umum shay'un khisisun haqirun, da ɗayan ku zai samu wani abu makaskanci in ya je sallar isha'i da ya je, amma tun da ba wannan ya ƙi zuwa isha'i, da kuwa a ce zai samu ɗan ba zai raina ba in zai samu, misali mu ce mutum da tsabar sakaci da zai samu naira 1 a sallar isha'i da ya zo don kwaɗayin naira ɗin, amma tun da ba zai samu naira 1 ba, to ya ƙi zuwa sallar isha'i. Ina fata an gane abin da ake nufi, shay'un haqir, kamar yadda malamai suka yi sharhinsa. Ina fata an gane. Wannan yana nuna mana muhimmancin sallar isha'i, kamar yadda hadisi na gaba zai ƙara mana bayani. وحدثني عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن بسر بن سعيد أن زيد بن ثابت، زيد بن ثابت رضي الله عنه صحابي جليل.
Bidiyo tun daga farko. Na shiga mai bolin bolin ne, na mara ɗin mai bolin bolin ne.
Zaid ibn Thabit yana cikin sahabbai wanda suke da manqaba azima, manqaba azima,
Wasu mutane ne mai guda ɗaya shi zaka duba. Wanda suke da guda ɗaya a haɗe shi zaka duba ka gane ba. Ka gane? Wancan mai bolin bolin ne.
girman daraja mai girma. Ya zo ya samu zama ɗan kwamiti zamanin da aka rubuta ƙur'anai don yanke saɓani zamanin Uthman ibn Affan, da yana cikin wannan kwamitoci. Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu sahabi jalil, ya fi kowane sahabi sanin ilimin gado. Ya fi kowane afradu ummati Zaid ibn Thabit. Afradu ummati Zaid ibn Thabit. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sanin ilimin gado a al'ummata Zaid dan Thabit. Imam Ahmad da Imam Nasa'i sun ruwaito wannan hadisi. Abdullahi bin Abbas ya ce laqad alima al-huffaz min ashabi Muhammadan min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anna Zaid ibn Thabit min ar-rasikhina fil ilm. Dan Abbas abin da ya faɗa kenan, ya ce duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun sani cewa Zaid ibn Thabit yana cikin ar-rasikhuna fil ilm, rasu su tabbas a ilimi, ba sa faɗa bakinsu yana rawa. Thubut, in suka faɗa to ƙauninsu shine ƙauni. An gane? Zaid ibn Thabit, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi da ya je ya koyo yaren Yahudu, Yahudanci.
Saboda basira da Allah ya yi masa ta musamman. Amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ata'allama lahu kalimatin min kitabi Yahud. Je in koyo kalmomin Yahudanci. Qala inni wallahi ma amunu Yahuda ala kitabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ban amince wa Yahudawa ba a rubuce-rubuce na. Amince musu a ɗauko a ce bari in yi aran ba Yahude ya zama sakatare. Katibu sirri. Ya ce ban amince da wannan ba. Saboda haka abinda za a yi, ƙala shi Zaidu, ka je ka koyi wannan yare. Zaidu ya ce ma a fama marrabi nisfu shaharin hatta ta'allamtu huna. Rabin wata bai wuce ba sai da na koya don shi. Ta'allamtuhu lahu. Ya koyi wannan yare don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza katabu ilayhi qara'atu lahu kitabahu. Idan littafi ya zo musu wasiƙa ta Yahudanci don musulunci daula ta kafu, muna hudda da kowa da kowa. Saboda haka idan aka kawo wasiƙa daga Yahudawa sai Zaidu ya karanta. Ina fata an gane. Wannan shine Zaidu dan Thabit. Malaman ilimin gado sun fidda masailul mirathi da yawa akan Zaidu, zayun da ya'un da dalu. Waɗanne matsaloli ne malaman gado suka fitar? Zayun tana ɗauke da nawa jama'a a lissafi? Harji ina alaramon harji za a zaira bakwai. Allah maka albarka. Ka ina da mun ji kunya duka. To bakwai tana taka rawa mai yawa a ilimin gado. Ya'un tana ɗauke da nawa? 10. To 10 tana taka rawa mai yawa a ilimin gado. Za ka iya cewa adadul warithina minar rijali 10 bil ijmal wa adadul warithati minan nisa'i 7 bil ijmal. Masu gado maza a dunkule 10 ne, a fassale 15. Masu gado mata a dunkule 7 ne, a bayyane dalla-dalla 10. Dalu mutum. Dalu huɗu. To huɗu tana da rawa mai ƙarfi a cikin ilimin gado. In ka ga dama ka ce arkanul mirasi, wasu na kai su guda huɗu. Wa shuruɗul mirasi, mawanibul mirasi da sauransu. Radiyallahu anhu. Qala afdalu salati salatukum fi buyutikum illa al-maktuba. Mafificiyar sallah ita ce sallar ku a gidajenku in ba rubutacciya ba. Tuba farilla. To shin akwai hadisai da yawa. Wa fi riwaya qala sallallahu alaihi wasallam ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhidhuha qubura. A cikin rabonku na sallolinku ku bar wani rabo don gidajenku na filoli. Kar ku mai da gidajen makabarta shiru cikin dare. Wa fi riwaya ukhra qala sallallahu alaihi wasallam idza qada ahadukum as-salata fi masjidihi falyaj'al li baytihi nasiban min salatihi fa inna Allaha ja'ilun fi buyutihi min salatihi khaira.
Idan ɗayanku ya gama sallolinsa a masallacinsa da yake sallah, to ya sanya wani rabo na musamman don gida na sallar. Domin Allah subhanahu wata'ala ja'ilun fi baitihi min salatihi khaira. Allah yana sanya albarka a sallarsa a gidansa. Wa ghairiha min al-ahadith allati ja'at ala hadha wa hiya sahiha. Qala ulama'una al-malikiyun: وللنساء في البيوت أولى، وللرجال من يريد نفلا، وللنساء في البيوت أولى. Sallah ta farilla ga mata a gida aula, walin rijali haka sallah mafificiya ga maza a gida, liman yuridu nafla, ga wanda yake nufin yin nafila. لعل السائل يسأل: فكيف الصلاة في الحرمين أو في ثلاثة بل ثلاثة مساجد؟ Yaya sallah to ta nafila ɗin a haramin Makka ko na Madina? Ala malamai sun kasu kashi. Wasu suka ce wannan hadisi salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Suka ce salatu ja'a nakira munakkara, kowace irin sallah, sallar farilla, sallar nafila, sallar janaza, kowace sallah a harami na Madina ladanta ya fi sallah 1000 a gobe, illa al-masjid haram, sai dai masallacin Makka, fa innahu bi 100,000, shi kuma 100,000 ne ladansa. A Baitul Maqdis 500. Wasu wannan umumi na hadisi da ya zo na kira ya shafi kowace sallah, da wasu malamai kuma har wannan ɗin ta gida ta fi. Na fata gani har sallah a haramin Makka da na Madina, sallah ta nafila a gida ta fi. Saboda me? Saboda as-salatu fil buyuti as-salatu nawafil ab'ad min ar-riya wa aqrab lil ikhlas. Shine hujjarsu. Ta fi kusa da nisanta daga riya, ta fi kusa da wato yi don Allah. Kai kadai, daga kai sai Allah, da Allah sai wanda kake tare da su sun sani je kai sallar ka. To wannan shine bayani. Za ku iya duba tafsilat din a littattafai mutawalat, malamai ba su bar abin haka ba. Ma jaa fil atama was subhi, karatun da ya zo, Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya kira ta atama, kamar yadda akwai hadisin da ya ce atama, sannan akwai hadisin da ya hana kuma faɗan, sannan ya ce a'a, ai Allah ne ya kira sallar isha'i da wa min ba'di salatul isha'i, to a ambace ta da sunanta da Qur'ani ya faɗa mata shi yafi. Ma ja'a fil atamati was subhi, al atama salatul isha. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن حرملة الأسلمي عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. سعيد بن المسيب Bai karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabi'i. Wasu na ce masa sayyidul tabi'i.
Akiru mutaqaddimin.
To ya daga Sa'id ibn Musayyib sai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya zama mursal. Mursal. Ko ba haka ba? Wa mursal ma minhu sahabiyyun saqat wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. Hadisi mursali, sahabi aka cire shi a tsakiya daga tabi'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mursal. Qala bainana wa bainal munafiqina shuhud al-isha'i was-subhi la yastati'unahuma aw nahwa hada. Yace bambanci tsakaninmu da munafukai halartar sallar isha'i da sallar asuba, ba sa da ikon su sallace su, aw nahwa zalika, ko kuma ya faɗi magana mai kama da haka ne mai wannan ma'anar. Mai mun sani an halatta ruwaito hadisi da ma'ana, ba kamar Qur'ani ba. Qur'ani lafazin da aka yi shi za ka yi, amma hadisi in aka ce zahaba, aka ce masha, ya ce yayi.
جلس قعد.
وحدثني عن مالك عن سمي بن أبي عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم يتي: بينما رجل يمشي بطريق، wataran wani mutum yana tafe a kan hanya, idh wajada ghusna shaukin, ya samu wani reshe na kaya, reshe na kaya ala tariq, akan hanya, fa asharahu fa shakara Allah la. Fa ashara hadha al-ghusna, ma'ana ya jinkirtar da, ma'ana ya turar da wannan reshe na kaya daga kan hanya kar ya cutar da mai tafiya. Imatatul adha an tariqi sadaqa. Gusar da abu mai cutarwa daga kan hanya yana cikin sadaka. Saboda haka yayi wannan sadaka. Sai Allah ya gode masa, ma'ana shakara Allahu lahu ay athabahu, a'tahu thawab, ya ba shi lada.
Nan ya ce shakarar laha.
Shakara?
Shakarar laha ya sa. Lahu.
Yadda na faɗan nan akwai masu haka?
Akwai fashakarar lahu lahu fagafara lahu.
E faka fara lahu. To, wanne ne? A, naka me? A, ina dalili? A to ai idan ma in lam takun aliman fa kun muhandisa. Ai sai ka ce to ya zai yi haka? Ba da sai ka gyara kawai.
Shakarar lahu.
Wa qala النبي صلى الله عليه وسلم، وقال صلى الله عليه وسلم: الشهداء خمسة، شهيدي بيده، شهيدي بيده. وفي رواية الذي سيأتي إن شاء الله تعالى سبعة. Shahidai su ne asalin shahidi wanda ba a yi masa wanka, ba a yi masa sallah, ba a sa masa likafani, sai dai in ya rasu a tufafin da ba zai suturce jikinsa gaba ɗaya ba, sai a nemo wani abu a ƙarasa. To wannan shahidi shine wanda aka A ma'araka al-muqatala bayna al-muslimina wal kuffar. Wannan shine mai wannan hukunci shi kadai. To amma sauran shahidai guda shida ko huɗu a wannan riwayar da take gabanmu, to su ba sa cikin masu wancan hukunci. Amma me yasa aka ce musu shahidai? Saboda suna da lada irin na shahidi, amma ba su da hukunci irin na shahidi. Al-mat'un na farko wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a ƙwaru. Kun san Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya fito zai tafi Sham, aka ce akwai ƙwaro, annoba. Ya ce ku tsaya kara. Da farko aka yi ta rikici. A ƙarshe ce a ya Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya ce a tafirru min qada'illah, zaka guje wa kaddarar Allah ne, ka shiga kawai kai kun ba ne. Ya an ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sami'tum ad-da'una, idan kuka ji ta'un bi ardin, a wata ƙasa, fala tadkhuluha, kar ku shiga. Wa idza waqa'a bi ardin wa antum fiha fala takhruju minha. Idan kuma kuna garin wannan annobar ta shiga, to kar ku fita daga garin. Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito wannan hadisi. Saboda haka in shiga gari ana annoba shari'a ce. Sannan ƙin fita daga garin da annoba take shari'a ce. Ma'ana la'alla kun fita watakila kun kamu da ciwon bai bayyana ba ne, ku kai wasu kuma wanda bai je musu ba. Watakila min al-amrad al-mu'diya, yana cikin cututtukan da ake ɗauka, communicable diseases. To idan wannan ya faru sai a tsaya a yi ta roƙon Allah ana neman magani. Wannan ciwo ya faru a ƙwarun da wannan ma'ana a wannan zamani. An ce wannan ciwo ya kashe sahabbai 25,000 baina sahabati wa ghairihim. Haka riwaya baina sahabati wa ghairihim. Ya taɓa faruwa a Europe, Europa, ya kashe mutane da yawan gaske. To me a ƙwarun nan? Shin wani ciwo ne guda ɗaya wani ko dai duk ciwo mai bala'i wanda yake intishari da wuri? To malamai sun yi bayani a kai, suka ce ciwo ne mai kama da pneumonia. Kuna ji? Wanda yake ɗauke numfashi ko ya hana yi sakat. In ka so ka ce mura tsuntsaye ya kama da wannan, wanda yake akwai bayanai da yawa da malamai suka yi ta yadda ake samun abin ta dabbobi ya shiga ƙarshe ya samu mutum ɗan adam. Yana nan. Wannan shine al-maq'ud wanda ya rasu da irin wannan ciwon, shahid, amma za a yi masa wanka, za a yi masa likafani, za a yi masa sallah. Wal mabqun, wanda ya mutu da ciwon ciki, ciwon ciki shi ma shahidi ne. Ciwon ciki ba faɗi kowane iri ba, yana dunkule kenan, kowane irin ciwon ciki. Wal hariqu, haka wanda ya nitse a ruwa shahidi ne. Idan ya Rayuwa. Musan mutum idan ya rasu a cikin jirgin ruwa da ake kwana da kwanaki ba a je zango ba, a cikin jirgin ruwa ba kabari, ba ƙasar kabari, ya za a yi da shi? Zai cutar da wasu kwana da kwanaki ba tsaya ba. A cikin musulunci sai a samu wasu abubuwa masu nauyi, ba a masa sallah da komai da komai, sai a ɗaura da kyau, sai a jefa shi a teku. Fa huwa qabruhu, teku ce ya kasa da shi.
Ya kasa da shi
Ya
Ya tashi
Kar ƙasa.
Eh, kuma ba abin, kuma mutumin kirki ne, ba abin da zai hana shiga aljanna. Kuma idan mutumin banza ne, ba abin da zai hana shiga wuta. Kun gane ko kun gane ba?
Ba wai wannan shahidin takan zai zaunar da shi ba.
Na in mutum ba mutumin kirki ba ne, dan ya mutu a nutse a ruwa.
Babu shahidi.
Wal ghariq wa sahibul hadmi.
Hadi.
Haka wanda wani abu gini ya ruguzo ko wani abu a kansa ya mutu, irin mutanen a Saudiya da wannan rafa'a gram ya subuto daga sama ya sanadin mutane da yawa suka rasu shuhada. Wa shahidu fi sabilillah, da kuma shahidi wanda ya yi shahada wurin ɗaukaka kalmar Allah. Wanda ka faɗa wannan shine wanda aka kashe ana bugi in buga. Kuna ji? Banda wanda aka ji wa ciwo ya dawo gida ya yi jinya ya rasu daga baya. Ina fata an gane wanda ya mutu a filin. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, shin ka sallaci Hamza kuwa? Yace a Annabi sallallahu alaihi wasallam bai salla ga kowa ba daga cikin shuhada Uhud. Shuhada Uhud. Saboda shahidai ne ba mu sallah. Ana bugi in buga aka kashe shi. Wannan su ne wannan riwaya ta kawo. Sai ƙarin da za mu samu a gaba can akwai shi a can gaba, kamar yadda ya ce abin almar'atu tamutu bi jum'in bi dhammil jimi. Almar'atu tamutu bi jum'in, matar da ta rasu wurin naƙuda, wurin haihuwa, akan gwiwa aka ke faɗa, ta mutu akan gwiwa.
Ko ban ji ruwa.
Haka sahibu zati jambi, sahibu zati jambi, wannan ma shi ma mardun fattaku,
Ko ba ruwan ake faɗa.
ciwo ne shi ma mai illa mai yawan gaske. Allah ya kare mu.
Maza?
Sahibu zati jambi, sahibu zati jambi bi sukunin nun.
Ko na'am za ta je.
Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da mutane sun san ladan da yake cikin kiran sallah da kuma ladan da yake cikin sahu na farko a sallah, sannan sun sani kuma suka zo ana ta musu waye ladan jama'a bayan an kowa ya cika sharuɗan zama ladan, sai aka zo na cewa tunda kowa ya cika sharaɗi, to waye za a bai wa ladanci? Wani ce shi ne, wani ma ce shi ne. Me yasa? Saboda sun san ladan ladanci. Ba ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce a ya ce, Da ba wanda zai bar wa ɗayan sai an yi ƙuri'a. Haka sahun farko, da an san ladan sahun farko, khairu sufufi lirrijali awwaluha wa sharruha akhiruha, wa khairu sufufi lin-nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Sahu mafi alkhairi ga maza na farko, mafi sharri na ƙarshe. Saboda haka to wai nuna samu sahun ƙarshe, za a ce kowa sai ba mai zama sahun ƙarshe.
Ya gwani. Ya yi kokowa ke.
Don haka mafi alherin sahu ga mata na ƙarshen, mafi sharrin sahu ga mata na farko, maza su sa su a gaba, mafi sharri kenan. Ina fata an gane, akwai tarhibi, akwai tarhibi. Walau ya'lamuna ma fi tahjiri lastabaqu ilayhi. Da kuma sun san ladan da yake cikin gaggawar zuwa sallah, da sun yi tserereniya wurin zuwa. Ba wanda zai yadda a riga ya sai yi musabaka. In wannan ya riga ka zuwa wannan lokaci, ka yi ƙoƙari ka riga shi wancan lokacin na gaba. Za a yi ta yin haka har sai kun zo tare wata rana. Walau ya'lamuna ma fil atamati was subhi la atawhuma walau habwan. Da sun san ladan da ake samu a sallar asuba, ba a sallar isha'i da sallar asuba, da sun zo waɗannan salloli ko da da rarrafe. Ina fata mun gane.
Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin,